Ila rajulin minhum an anzirin nasa wa bashirin lazina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yanzu mutanen Makka su ne annasu ana yanzu mutane sa yi mamaki, suna da ban mamaki, me yake damun, me zai saka mamaki? An awayina ai dan mun yi wahayi ila rajulin zuwa wani mutumin daga cikin shi ne Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mun yi masa wahayi a danzirin nasu ka gargaɗi mutane, mubashir allazina amanu, kuma kai wa mu'minai bishara anna lahum qadama sidqin, cewa suna da diddige magabaci ko kuma suna da wanda ya yi musu jagaba na gaskiya inda rabbihim a wurin Ubangiji. Ma'ana Allah Tabaraka wa ta'ala kamar yadda ya nanata a wurin cewa bal ajibu an ja'a mundirun minhum, wato bari dai sun yi mamaki ne saboda mai gargaɗi ya zo musu daga cikinsu. A wani wajen Allah Tabaraka wa ta'ala yana kusan dai wato dama wannan rashin lafiya ce daga rashin lafiya guda uku da ke take damun kafirai. Duk sanda annabi ya zo, rashin lafiya guda uku tana damun kafirai. Rashin lafiya ta farko cewa ya za a yi allolin duk su cure su zama Allah ɗaya. A ja'ala al-alihata ilahan wahida, zai yi kuwa? Ai ba zai yi ba. Su wannan shine magana ta farko cewa ba yanda za a yi a ce Allah ɗaya ne. Magana ta biyu da take damun su, ya aka yi kana cikin su, ina kuka haɗu da Allah ya aiko ka? Ya za a yi a ce Allah ya aiko mutum? Su ba su yarda ba. Kullum wato mamakin su, ya za a yi a ce kun haɗu da Allah, kai ba mala'ika ba, kai ba aljani ba, kai ba su ganka da wani ƙaho ba, ko wata jela, ko ƙarin hannu, ko ƙarin ƙawawa, tangaran yadda suke haka, to ina kuka haɗu da Allah? Wannan shine rashin lafiyar su ta biyu. Rashin lafiyar su ta uku shine cewa ya za a yi bayan an mutu an rididdige an zama ƙasa kuma a sake taso. Su gaskiya wannan wato abu ne wanda ba zai yiwu ba. Wato kullum abin da ke halaka ɗan adam, kullum abin da ke halaka ɗan adam, a ce Allah zai yi kaza, ya auna sai ce ba zai yiwu ba. Allah aka ce ba, ba kai ba, ce aka yi Allah zai yi kaza. Iya ka san awon tunaninka, awon hankalinka, wai sai ka auna ka kai za ka yi haka? Inda ka kai ma ba zai yi ba, zai shi ma ba zai yi ba. Ba ka ga wannan ya zama hauka ke. A ai da zara an ce Allah ne zai yi, to an gama da kai. An gama da kai. Duk abin da ba ka zato shi ko kai ganin ba zai yiwu ba, to wannan mai sauƙi ne a wajen Allah. Ma khalqukum wala ba'sukum illa ka nafsin wahida. Allah ya ce ba wata wahala ya zama, ni ba wata wahala zan sha ba. Da yin ku da tashin ku kamar yin abu ɗaya ne. Babu wata wahala da zan sha. To in ma da wahala, ai yin ka shine wahala, ba ka hau da kai ba. Babu kai ba asalin ka kwata-kwata, a shirya a yi ka a ganka kuma. Wannan shi zai fi wahala akan a rusa ka ce a dawo da kai. A shi zai wahala, wato a yana cewa huwa ahwanu alai. Wanda in yi haka ma ai shi ne mun sauƙi. Ballantana babu wani abu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mun halicci sammai, mun halicci ƙasai, mun halicci abin da ke tsakaninsu, kuma wa ma masana min lughub. Babu abin da ya shafi mu na gajiyawa ko tawaya, haka muka ga dama muka yi su. Shi ba Allah in zai yi abu ba haɗe haɗe yake ba. Malamai suka ce inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. An yaqula lahu, aka ce in Allah zai yi abu sai ya ce wa abun, to ai babu shi sannan abu za a yi shi, ko aka ce sai a ce da shi ina yake, sannan in an ce tashi ba sai kana zaune ba, in an ce zauna ba sai ga ka tsaye ba, to babu kai za a yi ka, sai aka ce za a ce an yi kulu lahu, hudun ta wace ce wanda za a yi ne ba babu shi. Suka ce ma'anar wannan kalmar tana fassara irada Allah. A da Allah ya nufi abu, abin sai yi kuma ala wabkin irada ce. Yadda Allah yake so abin yiwu a tsarin da Allah yake so kuma haka zai yi. Babu wani abu da yake wato zai gagara Allah.
Ma kana Allahu yu'jizuhu min shay'in fil ardi wala fis sama. Allah ya ce ko a sama ko a ƙasa babu abin da zai gagare magana sai dai in ba ni zan yi ba. In wani ne zai yi to sai wahala, amma in magana ta zo wajena ni ne zan yi, a abin zai zo cikin tabtawa idan cikin. Amma a ce Allah ya yi abu ka dinga ganin cewa a dai bincika zai yi kuwa, kamar mutumin da aka ce Allah yana ko ina, yana nan, yana gidanka, yana ya yi shiru, ya ce ka gaskiya ba zai yi. Na ce ka san abin da ya sa ka ce ba zai yi? Ya ce a. Na ce kai auna kai da kanka, in dai ba zai yi kana nan kana gida ba, to shi ya za a yi? To matsalar ka ɗauke shi irin da ka yadda ba irin ka bane, an ce zai yi abin da ba za ka iya ba sai ka ce haka ne. To amma kana suranta Allah da kanka ne, shi sa ka da zaton abin da duk ya gagare ka shi ma zai gagare shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Allahu yastafi min al-mala'ikati rusulan wa min an-nas. Allah yana zaɓar wanda ya ga dama ya zama jakadansa a cikin mutane, wato ko a cikin mala'iku. Ba wanda zai ce wa Allah wanda za ka zaɓa. Yahudawa sun ce Allah ya sauke sai na Jibrilu daga matsayinsa na jakada a ɗora Mika'ilu, a ɗora Mika'ilu, ko kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam a canja shi, shi bai isa ba, a kawo Walid bin Mughira a bashi, ko a kawo Urwa dan Mas'ud a bashi. Allah ya ce kayan nawa ni da kayana kuma sai in bari wani ma ya raba mu. Ya ce to ai rayuwa kuma wani nake rabawa. Na hannu kasamna bainahum ma'ishatan fil hayatid dunya. Rayuwarsu ma mu muke cewa wane iya nan zai tsaya, wane kaza zai samu, wane kaza zai ba zai samu ba, wane rayuwa iri kaza zai wa, mu muke rabawa. Ballantana kuma wani ma ka raba wani, kai da ma raba ka ake yi, kai da ake raba ina kai ina raba wani. Su Yahudawa sun ce a canja manzala sallallahu alaihi wasallama ko kuma a rage mai faɗin annabta, a ce annabin Larabawa ne kawai wanda su ba zai mulke su ba, su ba zai mulke su ba, sai dai in ma zai zama annabin mai zama na Larabawa kawai ban da su. Allah ya ce ba ku isa ba, kayana ne, ni nake raba yadda na ga dama, kuma dan in nuna muku ba ku isa komai ba. Da Allah ya raba ahlul kitab, Allah ya qadiruna ala shay'in min fadlillah wa anna al-fadla bi yadillahi yuti man yasha. In Allah ya ga dama ya baka, ba mai iya cewa dan me. In ka ce dan me ma sai Allah ya ƙara haɓaka abin ya ga ya za ka yi. Allah bai taɓa fasa ba don wani ya ce ba ya so, sai dai ma ya ƙara haɓaka abin ya ga ya za ka yi, domin ba wanda aka ba kake faɗa da shi ba, da wanda ya ba shi kake faɗa. Shi yasa haɗarin mai hasada kenan, kaga Allah ya yi wa wani ni'ima ka ce kai dan me aka yi masa, sai Allah ya canja. To kaga ai ba shi kare na ba, Allah kare na. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce babu dalilin da zai sa ku dinga mamaki dan mun aiko da mutum dan uwanku a cikin ku. Yace ai baiwa ce ma ne ku in zaɓi wani daga cikin ku in ce to shine wakili na a cikin ku. To yanzu Allah ya aiko mana aljani ya zama da shi, ya ce aljani ne wakilin shi a cikin mu, duk inda ya zauna ba sai a bagarin ba, kaga ba zan mazauna da shi ba. Allah ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Ya ce na muku baiwa, na turo muku manzo daga cikin ku. Wacce baiwa kuma kuke nema banda na turo muku manzo daga cikin ku? Saboda haka ashe a zaɓi annabi daga cikin ku baiwa ne a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'inina la nazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula. Da a duniya akwai mala'iku suna rayuwa irin rayuwar da muke, kuma aka tashi aiko musu da annabi, Allah ya ce mala'ika za mu aiko musu, mala'ika za mu aiko musu. To amma ko ba mala'iku ba, ku mutane. Ya ce to ko su mun aiko musu da mala'ika, duk wanda ko mala'ikan ku da kuke nema ɗin, in muka sa shi mala'ika, walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajula. Yace da mala'ika ne ba ku mutum zama gani. Mala'ika ba yana da gida zama mutum ba.
To manzo Allah ya ce in mun turo muku ma wanda ba irin ku ba, to dai ku irin kun za ku gani. Da ji Allah rasul wala basna alayhi ma yalbisu. Abin da ya hana ku gane wannan ba, to wancan ma ba za ku gane shi. Shi wannan da ke kuma kun san haɗa shi. Akwai wanda ya san haƙiƙar manzo Allah?
Sallallahu alaihi
Ba dai gashi ana gani ba. Amma ai kai da kanka ka san ba irin ba.
Gaskiya.
Basharun la kal bashar. Mutum ne amma ba irin mutane ba. Ya zo ne a surar mutum don tausaya wanda Allah yake yi, mu iya hulɗa da shi, mu iya karɓa a wajensa, mu iya mu'amala da shi. Sai na Umar ya ce wallahi ya Rasulullah, da sai da irin ka za ka yi aboki da a duniya ba ka yi aboki ba. Da sai irin ka za ka aura, wallahi a duniya da ba san mata aure ba. Kuma da sai irin ka ne zai auri ƴaƴanka, da ƴaƴanka ba za su aure ba. To amma saboda domin rahmatin min Allah linta lahu, sai manzo Allah ya zama mai taushin ɗabi'a, mai taushin hali, sai sauko yake mu'amala da mu da ko faɗin ƙirjin ilimin manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma yake buga da Abu Jahal. Abu Jahal ɗin da bai san gaba ba bai san baya ba, amma manzo Allah zai saita kansa har su iya hira. Kuma sahabban su ma ilimin faɗin shi ba manzo Allah ba wai ta annabawa ba, mala Jibril ma bai san ilimin manzo Allah. Jibril ma bai san ilimin manzo Allah ba. Ilimin da ke cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda shi ke cewa wa mai Busiri ke cewa min ulumika ilmin lahu wal qalam. Alƙalamin kudura da lawhul mahfuz ma manzo Allah ya bi su ilimi. To shi yasa wani ya gigi ce kai ya fa Allah kenan. Wai an ce manzo Allah ya fi lawhul mahfuz ilimi, wai ce to Allah, to lawhul mahfuz labarin Allah ce? Ai abin da ba gane ba, lawhul mahfuz bawa ne daga bayan Allah, ba Allah ba. Alƙalamin kudura bawa ne daga bayan Allah. To duk wanda zai ansa wannan sunan, in dai zaka ansa sunan cewa kai bawan Allah ne, manzo Allah na gaban ka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko menene kai, ko waye kai, in dai sunan ka bawa Allah, Allah ya ce in kullum fi samawati wal ardi illa ata Rahman abda. In kullum fi samawati wal ardi illa ata Rahman, duk wanda yake sama da ƙasa sunansa abdu a wajen Allah. To in dai zaka amsa walakin alal kalki fadlan wa rutbatan Muhammadu zaka al-abdu. In dai sunan ka bawa manzo na gaban ka, ba wai kawai wucewa ya ba, a'a, ba ka iya hangen shi ba. Gaban ba wai ga ka gashi ba ne, ya yi ma nisan da ba za ka iya wato hangen shi ba. Domin judihin duniya wa kura wa ilmu a madda kilama lahu ba ala lazi wa sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
A nan zirin nasa abinda muka yi wahayi a gare shi shine ga gargaɗi mutane a alkafiri da wato da suke kafirai, ka gargaɗe su bil azab, da yin azaba ga dukkan wanda bai yi wa Allah tauhidi ba. Sannan wa bashirin lazina amanu, su ko wanda suka yarda da kai, wanda suka imani da kai, wanda suka gaskata ka, to ku ce musu albishirin su, albishirin su kasu ci komai, kada hankalinsu ya tashi, kada gaban su ya faɗi. Duk zancen nan da ake a lahira, kwantar da hankalinka, in dai na fargaba ne ba da kai ake ba. Domin Allah lahum qadama silkin inda rabbi, kuna da wanda ya isa a wajen Allah, shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda suna da kai, to in ka ji ana zance ga baki ɗaya ma kar ka tsorata, ba da kai ake ba. Wani malamin allo ya yi ta faɗa a makaranta cewa ba a zuwa bara, ba a kaza kaza, ya ma'ana ɗalibai ba sa tafiya bara, saboda in an je an yi bara abinci mai daɗi ana kawo ruwa gidan shi. Sai ɗalibai suka ɗau himma akan wannan faɗa da malam ya yi musu. An tashi da ya shigo gida ka sai a suro yake ci ɗansa ya ɗauko ko ce ina za ka yi, ce bara za ka yi, ce abba ai ban da kai nake, kana ɗan malami, ina kai ina bara. Wato magana ashe ba da irin waɗannan ake ba. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala idan ka je na maganar azaba da kafirai yake, illa qad uhiya ilaina anna al-azaba ala man kazzaba. In ka ji ana maganar azaba ba da waɗanda suka imani da manzo Allah ake ba, da masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ake ba. Ana magana ne akan waɗanda suka ki gaskata manzo Allah.
Akan waɗanda suka ƙi karɓar aikin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa manzo Allah ce kowa zai shiga aljanna sai dai wanda ya ce baya so. Aka ce waye baya so? Sai wanda bai karɓi abin da na zo da shi ba. Duk wanda ya bai karɓi abin da na zo da shi ba, to wannan shine bai shiga aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amma in dai mutum ya karɓa, in ka ji Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa in minkum illa waridaha kana ala rabbika hataman maqdiya, to har yau dai ba da kai ake ba, da wasu ake. Domin kai kana can cikin innal ladzina sabaqa lahum minal husna ulaika anha mubaduna la yasma'una hasisa wa hum bi mushtaka anfusihim khalidun. Allah ya sanya wa cikin.
Amin.
Alal kafiruna, kafirai sai su dinga cewa akan manzo Allah, inna hadha, ai wannan alqur'anin da aka zo mana da shi, almustamil, wanda ya tare ala zalika asawai nan bayanai, la sirrun mubin, wai wallahi sirri bayyanan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wato alqur'ani sirri, ko kuma a da sahiri shi manzo Allah ne ake dingana wa kalmar sihiri. Wal mushahidai wanda ake dangana wa zuwa gare shi ne annabi sallallahu alaihi wasallam.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce inna rabbakum Allahu allazi khalaqa as-samawati wal ard. Idan kana binciken waye Allah, waye Allah ne namu da ake kira kan ku masa tauhidi, Allah ya ce inna rabbakum Allahu allazi khalaqa as-samawati wal ard. Ubangijin ku shine wanda ya halicci sama, shine wanda ya halicci ƙasa. Kullum Allah zai ba gaya mana babban abin da ya halitta wajen girma, sai ce ku dubi sama, ku dubi sama. Ba a san ka ha fasawa wa aka da shaɗaya wa aka da zama wal arda ba da zalika. Ku dubi sama, ku dubi ƙasa yadda ya shimfiɗa ta. To wanda ya wannan aiki shi ne Ubangiji. Lokacin da Fir'auna ya ce wa Annabi Musa wa ma rabbul alamin, waye ubangijin alam? Abinda Annabi Musa ya ce, wato Allah da ya halicci sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu shi ne nake nufi. So da haka halittar sammai abu ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ke kafa hujja da shi akan wahadaniyarsa da ƙudurarsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya buga mana misalai da sama da yawa, sama da abin da ke cikin ta, da cewa ba irin ginin mu ba, ba irin ikon mu ba. Inda irin mu ne muka yi wannan rufin, wata rana sai ya rabto, wata rana sai ya tsage, wata rana sai an ga tawayarsa. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala ce ni bi gurin haƙuri. An tura min kudu, ka ga tsaga, ka ga rauni, ka ga lotsowa a ciki, yana nan kalmar da yake. Kuma ga shi ba duka, kai ko ya kai dan naka sai ka sa wani a kati ni ko na shi ku da wannan rufin ba duka ba kuma bai da amadin taraba, ba dirka ba kuma ko gashi kuna kallo. Allah Tabaraka wa ta'ala ce to halitta ta ke. Idan a cikin ku akwai wanda zai iya wata halitta irin wannan to yayi ne, babu mai iya. Tabarakallahu ta'ala. Shi ne ya halicci sammai da ƙasai kuma wani abin ban sha'awa fi su ta ayyami a cikin kwana 6, kuma kwana 6 ba irin kwanakin sauran ayyamin ba, a min ayyamin duniya, irin wannan kwanakin masu awa 24. Allah ya gama sammai da ya gama ƙasar nan da abin da ke cikin su, da abin da ke cikin su gabaki ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙare su a cikin waɗannan kwanuka guda 6 irin na ayyamin duniya. Wato ya fara aikin ranar Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kammala halittar samai da ƙasai da abin da ke tsakanin su. Sai Yahudawa suka ce ya huta ranar Asabar. Bai yi aiki ba, Allah bai yi aiki ce a ba yi ba gajiya ne ba, ba tawaya ta sami ba, tsarin aiki na ne haka haka kaga dama in tsara, amma ba dan na gaji ba, ba dan kuma na kasa ba, dan kuma tawaya ta same ni ba. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara kwanakin nan guda 6, ya zama da samman nan da ƙasar nan da abin da ke tsakanin su duk Allah ya gama su a ciki. Wato An gwangwaje kwanakin domin sannan kaga ita sama ba ranar da wata aiki a cikin sama su kuma da su ake lissafin kwanuka. Ana nufin cewa tsawon kwanakin awa 24 24, a haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya gama saman da ƙasar nan baki ɗaya. Sun mastawa ala al'arshi, sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya istiwa ala al'arshi akan al'arshi. Ai istiwa'un daidaito ya nufi da yake dacewa da jalala irin ta Ubangiji. Ba a fasara istiwa'i da zama cewa Allah ya zauna akan al'arshi ko ya istiwa'i akan al'arshi, domin zama sifa ce ta halitta Allah, sifa ce ta gajiyayye. Duk wanda kaga ya zauna ya gaji da tsayuwa ne. Shi ko Allah ya ce wa masu da ba gajiya muke ba. Kuma duk wanda kaga ya zauna to yana da buƙatar wurin zama, shi kuma Allah bai da buƙatar wani abu. Kaga bayan da za Allah ya zauna ko wani abu ba, Allah ba irin ka ba ne. A istiwa'i ana magana in an ce ko ce aka yi zaman ma ba zama irin naka ake yi ba. A ko gadon al'arshi, gadon duk inda gadon mulki yake, gadon mulki ko ina gadon mulki yake, ko ina mai mulki yana iya zama ko kan gadon mulki yake. Ko yaro yake kana in an tambaye shi akan waya akan gadon mulki jihar Kano aka ce wane. Saboda haka ashe abin ma'ana ce, ashe abin wato ba haƙiƙa ce da shi ba yadda za ka iya gane, yadda za ka iya siffatawa da ɗabi'arka da halinka. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa waya bil arshi da kuka fawqahum yawma idhin samaniya, mala'iku takwas ne za su ɗauko a wannan al'arshin Ubangiji. Kana ganin wato irin yadda kake ganin sarakuna sun haɗa akan karaga a kallon mutum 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 sama mutum mutum, haka za a kallon Allah ya taho ranar kiyama irin yadda ake. A Allah yana nuna ma irin sarautar da ka sani da ita ake buga misali. In an buga misali da sarautar da baka sani ba za ka iya gane ba. Amma Allah ya fi ƙarfin wata karaga da mala'iku za su ɗauko ta su su takwas suna tafiya da Allah su su kawo shi. Me ya buƙaci ba Allah ya wadata da komai. Idan ka ce Allah yana al'arshi, wani misalin hadisin da yake cewa Allah yana sakowa saman duniya a sulusun dare na ƙarshe. Idan ka ɗauka cewa tahowa yake ya zo nan wajen asuba ta yi ya koma, to kaga ka siffata gazawa tare da shi. Domin ya zo nan ƙasa ya yi wani aiki wanda da yana can inda yake ba zai yi wannan aikin ba. Saboda haka dole ya buƙaci baro can don ya zo nan kusa da mu ya yi wannan aikin. Aikin da ba zai yi daga can mutum. Wannan sifa ba ta Allah ba ce, sifa ce ta halitta. Allah ya fi ƙarfin wani zamani ya ɗauke shi. Yadda ka san kana kallon talabijin dare ya yi bai shafe ka ba, asuba ta yi ba ta shafe ka ba, a yi ruwa bai shafe ka ba, a tsorata ba ta shafe ka ba. To inda abin da za ka iya kwatantawa ka gane, to haka Allah yake da halittarsa. Abin da duk ya shafe ku bai shafe shi ba. Yanzu yadda muke cikin dare nan shi ba cikin dare yake ba. Yadda muke cikin sanyi ne shi ba cikin sanyi. Ya fi ƙarfin sanyi, ya fi ƙarfin dare, duk wannan halittarsa ne. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi. Allah ya rinjaye a kan halittarsa da baki ɗaya, laysa kamithlihi shay. Babu wani abu tamkar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Shi sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yudabbiru al-amr. Allah shi ke tsara lamarinsa da baki ɗaya. Abin da dukkan a halittar nan ya faru ne da iradar Allah da kuma ƙudurarsa. Babu wani ta'ala an yi kuna fi mulki ma la yuridu. Allah ya fi ƙarfin wani abu da ba Allah ba ne ya nufi shi ya faru. A abin da duk kaga ya faru Allah ne ya ga dama ya faru. In Allah bai ga dama ya faru to zai faru. Ba suka ce masa abu ne ba, ba ƙarfin sa ya ba. In kaga kafiri Allah ne ya nufe shi da kafirci, ko da dai Allah baya son kafirci, amma kafiri bai isa ya kafirci ba Allah bai nufe shi da kafirci ba. Kamar yadda ka san mumini bai isa ya imani ba in Allah bai nufe shi da imani ba. Allah ne yake tsara yudabbiru. Allah shi ke tsara lamarin yadda yake so. Ko ma min shafi, babu wanda zai iya tsayawa wani a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ni na tsayawa ne ko ni a kare wani illa min ba'di iznihi, sai Allah ya yi izini. Ashe ba cutar da aka hana ba, a yi ba izinin Allah. In Allah ya yi izini sai a yi cutar. Alƙur'ani zai yi ceto, wato azumi ma zai yi ceto, bayan Allah za su ceto, annabawa zai su ceto, kowa.
Zai yi ceto gwargwadon zanubin, gwargwadon matsayinsa a wajen Allah. An ce wata rana abin da kai ranar alkiyama, in an hau layi ana awo, sai wani wato ya ce, kai, ni dai wato ko layi ba zan ba. Ce, a to me yasa? Ya ce, to ai ni ban da alheri ko da
Subhanallah.
shi bai da alheri ko da zunubi ɗaya yake da shi, saboda haka shi dai a gama layin a zuwa tare da shi kawai, amma shi ko layin ba zai hau. Shi kenan ana jin shi sai wani je kan awo, yana zuwa kan awo shi kuma sai aka auna shi, sai laifinsa da aikin da sai ya haɗa da aikin gidan suka yi daidai da daidai, da sayyi'ar da wato hasanatun sun yi daidai. Ya ce to ya za a kace da koma a ciki to wani ya baka guda ɗaya, hasana ɗaya in aka baka za ta gajiya. Sai ya tuno wancan, sai ya zo ce, ya ɗan uwa ka taimaka mai. Ce me ya faru? Sai kaji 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 halin da nake ciki, ni hasana ɗaya ta hana ni wuce. Ya ce ɗauki. Ya ce ni na san tawa da kai ba kai wanda da zai ka haɗe. Yana zuwa kuwa sai ga wannan yau mai huɗu na min aki wa ummihi wa abi a ga ta irin wannan mai tsanani irin wannan, ina ne ka samu wannan? So wallahi ɗan uwa da kaji kaji ya taimake ni. Sai aka auna ko sai hasanatun su suka rinja. Aka ce tun da kyar kasha an baka sai ta mutum ɗaya. Yawa sai duk wani wanda ya ce ta so ɗan uwa ya aka yi so ɗan mutum.
La ilaha illallah.
Sai ya haƙe shi. Kaga da wannan ƙwaya ɗayan saboda abin kirki da ya yi. Ashe wannan ƙwaya ɗayan shi ne sanadin da shi ma wani shiga aljanna ba. Shi ne malamai suke cewa husnul nawala wala tamna'aka qillatu. Alheri kar ka kankanta shi ta hana ka ba da shi. Ko bi kankanta sa ba da shi baka san irin alherin da zai jawo ba. Kaga shi wannan lada ɗaya ya jawo shi ba wai shiga aljanna ba, ko layi bai hawa. Dan shi ko wahala bin layi bai ba. Yana zaune waje da aka ce taso kawai ya je ya wuce. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Ma min shafi'in, babu wani mai ceto, ai ya so la'ana zai ceto ga wani illa min ba'da izini, sai in bayan izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Rada wannan magana an maida magana ne duka wurin da zancen Yahudawa ko mushrikai da suke cewa innal asnama, wai gumakansu, tashkuru lahum, za ta ci musu ceto ranar alkiyama. Dalikum Allahu rabbukum, Allah da yake halitta, Allah da yake tsara abin da ya ga dama, shi ne Ubangiji. Fa abuduhu, ku bauta masa. Afala tazakkaruna, yanzu ba kwa wa'azu ba daga wayannan wa'azi da aka muku, ba kwa saurara ku imani ba?
إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ilaihi marji'ukum, makomanku ga baki ɗaya ta tabbata zuwa ga Allah, ai jami'an baki ɗayan, ma'ana dukkan mu za mu koma zuwa ga Allah. Wa'ada lahi, alƙawarin Allah ko gaskiya ne. Allah ne ya ce za a koma masa. Wa rabbis samai wal ardi innahu al-haq. Allah ya ce na rantse da ubangijin samai da ƙasai, maganar nan ba sirri ba ce, gaskiya ce. Za a koma cewa min ha khalaqnakum wa fiha nu'idukum. A ciki muka daga ƙasa muka halicci kuma za mu mai da kuma daga ciki za mu fito. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa za'ama alladhina kafaru an lam yub'asu, ya ce kul bala wa rabbi la tub'asu. Kafirai suna rayin cewa ba za ta tashi. Allah ce a'a, na rantse da uban, ka gaya musu na rantse da Ubangiji na, wallahi za a tashi. Za a dawo da kowa kamar yau, kamar yau ne yake wato a duniya za a yaye masa hijabi, yau gashi a lahira. Duk abin da Allah zai ce ka tambaya musu a sihirin hala, yau ma sihirin ake?
La ilaha illallah.
Yau ma sihirin ake? A an tulafi ko kuma ba ganin mutum ya buɗe idansa, kun ce sihiri ne, kun ce to yau ma sihirin ake? Mutum zai ga Abinda bai taɓa zato ba zai gani ba, abinda duk yake musu zai gani ba. Shi sa Allah ya ce wa'adan lahi haqqa, wa'adan Allah alƙawarinsa haƙƙan gaskiya ne. Innahu, shi Allah Tabaraka wa ta'ala shine yabda'ul khalqa, yake ƙaga halitta ba ita ba asalinta ba kwafinta, ya ƙage ta ba ita kuma ta zama halitta ɗin. Summa ido kuma in ya kashe ta kuma ya dawo da ita bil ba'si da tasowa, ba dan komai ba zai lazina amanu wa amilu salihati bil qist, dan Allah ya sakanta wa mu'minai suka aikata ayyuka na gari, Allah ya sa mu a cikin su. Allah zai sakanta musu bil qist da adalci, abin da Allah zai yi wa mu'minai adalci. Walladina kafaru, wa'anda suka kafirce, Allah ya kiyaye mu, lahum sharab. Daga cikin irin azabar da za su haɗu ranar kiyama, Allah mana tsari da ita. Allah ya ce wani irin sharabun, wani irin abin sha ne, domin Allah zai jarrabe su da wata irin kishirwa. Allah zai jarrabe su da wata irin kishirwa, su dinga neman wato a ba su ruwa za su sha. Allah ya ce kun san ruwan da zan ba su wani ruwa ne min hamimin, daga dagwalo, wato tafarfasashe daga cikin mugunyar da naman ɗan wuta ya zama da ke ya zama haka. To aka ɗauko shi aka ba su, ga wato ga zafinsa, ga Allah ya ce ya shi wuju soya fuska yake. Daga lokacin da aka ba su a koko, mutum in ya sukuyo da fuskarsa zai sha, kafin ya kai bakinsa naman fuskarsa ya faɗa cikin kuka. Shi sa Allah ya ce shi wuju, Allah ya kasa sai bisa shara wannan abin sha da daɗi ba. To amma haka za su Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wani irin abin sha ne mara daɗin sha, mara daɗin sha. Amma an aljanna Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ai ruwan ma za a sha iri iri ne, anharu min ma'in, wato ruwa ne, ƙoramu ne na ruwa waɗanda suke ba su lalace ba, ga ƙoramu na zuma, ga ƙoramu na nono, ga ƙoramu na giya, sai wanda ka zaɓa ka sha. Kuma kowanne wato sa'in shara in ka sha aka za ka ji ya tafi cikin sanyi ya faɗa, ba irin wannan ba. Da kiyaye. Wa azabun, da kuma azaba alimin mai raɗaɗi. Za a musu haka ne bima kanu, saboda abin da suka kasance ya kafa nuna suna kafircewa da shi, ai musu kufurin, saboda sabon kafircin su.
والذي
Alhamdulillah, a kamar yadda muka faɗa farko dai gashi an mun cimma darasi na farko a cikin wannan shekara. Na fata yadda Allah ya sa mu ga wannan rana, duk sauran ranakun Allah ya sa musu lafiya. Allah ya karfafe mu da lafiya, Allah ya karfafe mu da fasaha, Allah ya karfafe mu da hazaka, Allah ya karfafe mu da ganewa cikin duk abin da za a yi. Allah ya sa kuma duk abin da za mu ji kada ya zama hujja a kanmu, kada ya zama hujja a kanmu. Allah ya tume mu da cewa ba ka ce kaza ba, ka ce kaza ba, ko ba ka ji kaza ba, ka ji kaza ba, an gaya maka kaza. A duk abin da za a gaya mana ya zama da mu ne zai zama hujja a gare mu, cewa mu je mu dinga yi wa Allah cewa wala alhamdulillah da sadaka na wa'ada da mu'min jannati haisu masha Allah. Duk maganar da muka ji a Qur'ani, ka ga wannan, ka ga gidajen nan, ka ga kaza, ka ga kaza, ka wani kada Allah ya sa abin da hujja a kan mu. Amma Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan wata Allah ya nuna mana shi lafiya, Allah ya azurta mu da yin aiki karɓaɓɓu a cikin wannan wata. Amma Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya tsare mu daga abin da zai bata mana ibada a cikin wannan wata. Allah ka ɗauke mana kunci da rashi da talauci a cikin wannan wata. Mu yi azumi cikin yalwa, mu yi azumi cikin wadata, mu yi azumi cikin kwanciyar hankali, abinci ya sawwaka, kuɗi su sawwaka, ta waje waje a cikin azumi, ka ɗauke mana wahalar azumi da nauyin sa. Kamar Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda duk ta shi hankali kuma sa cikin damuwa, Allah ya kana maganin sa. Sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da salatul Fatiha.
فاتحة صلاة الفاتح.